Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ara mana wannan lokaci. Muna roƙon Allah, abinda muka yi na daidai a wannan watan Allah ya karɓa, na kurakurai kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana afuwa, ya kau da kai, ya gafarta mana, ya yafe mana. Bara a irin wannan lokaci akwai bayin Allah da mun yi sallar Idi tare da su a wannan guri, amma Allah subhanahu wa ta'ala bai ƙaddara cewa za a sake dawowa wannan shekara tare da su ba. Wannan huɗuba tamu abinda za ta ƙunsa shine asbabu sa'ada wa mafatihu khairid dunya wal akhirah, wato sabubban da ke sa ɗan adam ya samu kwanciyar hankali. Lokacin da duk kake maganan arziki, mutane ba abin da yake halattuwa a kwakwalansu sai kuɗi. Kuɗi ɗaya ne daga cikin sababin da ke sa ɗan adam ya samu hutu, amma dole ya zamanto kuɗin yana ɗamfare da bin dokar Allah subhanahu wa ta'ala. Mutane da yawa suna neman inda za su huta, hankalinsu ya kwanta, to sun rasa sanin ina ne. Da haka za mu yi bayani a taƙaice. Godiya ta tabbata ga Allah, wanda shine maɗaukakin da ɗaukakarsa ta fi ta kowa, wanda ya halitta kuma ya daidaita abin da ya halitta ɗin, sannan ya ƙaddara shiriyar kowace halitta da tsarin da ya dace da ita, ta yadda kana ganin dabbobi da tsarin yadda suke kula da iyalansu da yadda suke haifa su yi musu tarbiyya, kuma babu wani wanda ya koyar da su, Allah ne ya ɗora su akan wannan tsarin, wanda shi yake sa ɗan adam ya yi dariya kuma shi yake sa ya kuka. Sai ya zamanto dariyar tana da sababi, kukan ma yana da sababi. Da haka Allah ya sanya abu guda huɗu a tsarin rayuwar ɗan adam, akwai abu huɗu suna tafiya tattare da su. Wannan aya ce ta Ƙur'ani, Allah ya faɗa da kansa cewa wa annahu huwa adhaka wa abaka. Allah shi ke sa ɗan adam dariya kuma shi ke sa shi kuka. Da haka tsarin rayuwa haka Allah ya sanya shi, ba zai taɓa dawwama a yanayi ɗaya ba. Idan wani abu ya zo yau wanda ya sa ka dariya, ka yi haƙuri, gobe wani abu zai zo wanda sai ya sa ka kuka. Da haka shi yake kashewa kuma ya raya. Ya halicci dangogi guda biyu, namiji da mace, a cikin kowane irin nau'i na halitta. Haka Allah ya faɗa cewa min kulli shay'in khalaqana zawjayn. Bayan ya halicci dangogin nan guda biyu, sannan kuma ya kewaye da kowane irin abu ta sanin, wato a ta fuskar iliminsa, sannan ya kiyaye kowane irin abu ta hanyar ƙididdigarsa. Allah ya san ido maha'inciya, sannan ya san abin da ƙirji take ɓoyewa, sannan gabaki ɗaya al'amura zuwa gare shi ake komawa. Idan Allah ya hukunta al'amari ya faru, cewa kawai yake ga abin ya faru, sai abin ya faru yadda shi Allah yake so ya faru. Ina shaida cewa lallai shi wannan Allah da muke magana a kansa, to fa babu abin bauta da gaskiya in ba shi ba, kuma ba shi da abokin tarayya. Shi ne mafi alkhairi kuma shi zai ci gaba da wanzuwa. Da haka matuƙa makura zuwa ga Allah take. Ina shaida cewa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ya aiko shi don jin ƙai ga talikai. Duk mutumin da yawa manzan Allah ya bi shiryarsa, ya masa da'a, sannan wato ya shiryu. Wanda kuma ya kyamaci karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wannan mutumin ya halaka, ya ɓace. Allah ka tsare mu da halaka da ɓata. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga wannan annabi da mutanen gidansa da sahabbansa gabaki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa, addinin Musulunci shine addinin da kaɗai Allah ya yarda da bayi su bauta masa da shi a doron ƙasa. To a cikin bin wannan addini da Allah ya aiko akwai sa'adati duniya wal akhirah, arziki na duniya da lahira.
Allah ya baka ɗa na ƙwarai arziki ne, mata ta kirki arziki ne, idan malami ne kai, Allah ya baka ɗalibai na ƙwarai arziki ne. Shi yasa cikin abin da Allah ya ce ya ba annabi, da ya tashi sai ya ce inna a'tainaka al-kautsar. Malamai sun ce alkautsar yana kan wazani ne na alfau'al, wanda yake nufi Allah ya ba annabi tarin alheri mai yawa, ya ba shi ‘ya'ya na kirki, ya ba shi mata na kirki, sannan ya ba shi ɗalibai na kirki wanda za su taimaka masa wajen ɗaukan addini su kai shi gabas da yamma da kudu da arewa. Wannan ya sa yaɗuwar addinin Musulunci ya fi yawa bayan annabi ya bar duniya sama da lokacin da annabin yake da rai, saboda Allah ya ba shi ɗalibai na kirki, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimun. Wayancin su ne ɗaliban manzon Allah, su ne jama'arsa. Ba dan tashin da suka yi suka yada addini ba bayan annabi ya bar duniya, da ba mu tattaru nan ana sallar idi ba a matsayin musulmai. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana lokacin da ya zaunar da Annabi Adamu a aljanna, aka ce duk abin da ke ciki gashi ka ci. Annabi Adamu, shedan ya zo ya lallabe shi, ya masa rantsuwa da Allah akan ƙarya. A tafsirin da muka gabatar na bana, lokacin da muka zo fassara ayin la yu'akhidhukum Allahu bil-lagwi fi aymanikum, na ankarar da mutane hatsarin rantsuwa da Allah akan ƙarya. Mutane suna ɗaukar lamarin yana da sauƙi, da mutum ya rantsuwa da Allah ya sa sunan Allah a ciki akan ƙarya, billahi allazi la ilaha illa huwa, gara zina, gara luwaɗi da girman wannan laifin. Tunda duk bala'in da ko ga muna ciki fa, asali rantsuwa da Allah akan ƙarya ita ta jefa mu cikin bala'in nan. Da wani bai rantse da Allah akan ƙarya ba, da ba mu tattari muna azumin nan da sallar idin nan ba. Ka duba abin da ke tsakanin Allah da Annabi Adamu. Allah ya ce wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Mun yi wato wasiya zuwa ga Annabi Adamu. Wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya, sai ya manta. Walam najid lahu azma, ba mu same shi yana da ƙarfin himma ba. Sai da aka ce masa wannan makiyinka ne, makiyin matarka ne, kar ku bari ya fitar da ku daga nan, za ku sha wahala. Saboda inna laka alla taju'a fiha, nan inda muka zaunar da kai ba magana zaka dinwa ba, za ka yi tsiraici ba. Sannan wa annaka la tazma'u fiha, sannan ba za ka ji mai ba kishi, sannan ba za ka shiga hantsi kana fafutukar yadda za ka yi ba. Shedan ya zo ya sa mai wasuwasi, ya ce to ni fa na riga na gano dalilin da ya sa kaga Allah ya ce kakku ci wannan abin. To in kuna so ku dawwama, to shine ku ci. In dai ba ku ci ba, to wallahi na gano komai daren dadewa sai an fitar da ku daga aljannan nan. Ga fa abin da Allah ya faɗa mai fa a wajen yi musu wannan daɗin bakin ne, shi ɗan sai ya sa Allah a tsakiya, wa ƙasama huma, ya rantse musu da Allah, ya ce inni lakuma laminan nasina, wallahi ina muku nasiha ne, ina faɗa muku abin da ya kamata ku yi in dai ba kwa so ku fita daga aljannan nan. Wannan shi Annabi Adamu a sanin da ya ma Allah, yana ganin babu yadda za a yi wanda ya san Allah ya sa Allah a tsakiya kuma ya rantsuwa da shi akan ƙarya. Wannan ne fa yasa ya yadda wa qasamahuma, da ya rantse musu da Allah, ya ce wallahi yana faɗa musu abin da ya kamata su yi. To wannan rantsuwar ce fa da aka yi ta ƙarya Annabi Adamu ya yaudare da ita saboda cin bishiya dai. Wannan daga nan ne fa duk muka rikito fa. To shi yasa daga nan da suka sako, sai Allah ya ce to ku tafi, da kai shedan da ka ziga kai rantsuwa da Allah akan ƙarya, da kai da ka ci da matarka, duk ku sauka ƙasa. Amma idan kuka taho ƙasa, ba zan ƙyale ku haka ba, zan turo annabi da littafi. Wa in ma ya'tiyannakum minni hudan, in shiriya ta zo daga gurina, ya fa manittaba hudaya, duk mutumin da ya bi shiryar da na aiko da ita, to fala yadillu, ba zai bace ba, sannan wala yashqa, ba zai sha wahala ba. Amma wa man a'rada an zikiri, wanda na turo doka na ce su yi, suka ce ba za su yi ba, Na ce su bari, suka ce ba za su bari ba, to fa inna lahu ma'ishatan danka, wallahi sai na haɗa su da kunci a wannan rayuwar ta duniya. Sannan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, kuma mu tayar da mutum makaho. Ka je ka bincika baccin wanda ke kiyaye dokar Allah da baccin wanda zai saba ma Allah su kwanta tare, ba bacci iri ɗaya mai daɗi suke yi ba. Ka je ka bincika, da ka samu ba iri ɗaya bacci suke yi ba. To da mai arziki da ya ba Allah cikin arzikin shi da mai arzikin da ya ƙi bin Allah, rayuwarsu za ka samu kwanciyar hankalinsu ba iri ɗaya ba ne. To haka talakawan ma, da wanda ya shirya zai ba Allah da wanda ya fito na fito da shi, kowa da irin bala'in da Allah ke haɗa shi da shi. Wanda bai ajiye komai ba ta yadda, amma yana iya ƙoƙarinsa ya kwatanta, to za ka samu mutane sun kasa gane cewa ba ƙatuwar riga ba ce, ba ƙaton gida ba ne, ba ƙatuwar mota ba ce. Nawa ne yanzu suke rayuwa cikin irin wa'annan? Amma na rantse maka da Allah, kai da baka ciki, wallahi ka fi su kwanciyar hankali. Yanzu kai kana talaka, idan ka zo wani guri, fankan aka kunna ko AC, da an kawo abinci in ka ci, in fankan ya bige ka ko AC, kafin ka ankara bacci ya kwashe ka. Ko ka san akwai manyan da da yawa ba sa iya bacci sai sun sha ƙwaya? Kuma bacci ba ɗaya ba ne daga cikin ni'imomin da idan ɗan adam ya rasa su a duniya akwai matsala, tun da Allah ya ce waje alna naumakum subata, na sanya baccin da kuke yi ya zama hutu a cikin ku. To shi yasa kaga Allah ya ce allazina amanu, wanda suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, zuciyarsu za ta natsu a lokacin da suke bin dokar Allah. Sai ya ce ala, ya kawo kalimatu tambihin wastimtahin, jama'a ku saurara ku ji. Sai ya ce bi zikrillahi, bai ce ala tatma'innu qulubuhum bi zikrillahi ba, sai ya ce bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sai aka yi taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasar, dan ya nuna maka ba yadda za a yi zuciyar dan adam ta iya samun natsuwa da kwanciyar hankali lokacin da ba ta da alaka da ƙoƙarin kwatanta bin dokar Allah. Wasu za su ci, za su sha, za su sa riga mai kyau, za ka gansu a gida mai kyau, za ka gansu a mota mai kyau, za ka gansu a ƙasashe daban-daban, amma ina rantse maka da Allah, wallahi ba su da kwanciyar hankali. Na ba da misali, na ce ku je ku bincika yanzu a Switzerland abin da ke faruwa yanzu. Galibi wasu sun ɗibi kuɗi a ƙasan nan, in sun haure Switzerland suke kaiwa. Amma yanzu duk wanda ke rayuwa a Afirka, daga cikin inda yake ganin ƙololuwar inda zai ji ya gama ƙurewa shine a ce yana kai komo ƙasashen Turai. To ku binciki ƙasashen Turai yanzu, za ku ga ana fama da matsaloli na kisan kai ta hanyar mutum ya ji kawai rayuwar ta ishe shi ya kashe kansa. Yanzu har ta kai fa a Switzerland an buɗe santoci, duk wanda ya ji rayuwar ta mai ɗaurin demin minti, ta zarge sama ta zarge ƙasa, idan yana so zai mutu ya zo ya zauna. Wallahi santoci aka buɗe. Kaga ga su dai da gine-gine masu kyau, ba su da matsala, an gina titi, an gina makarantu, ruwan sha ba matsala. Amma lokacin da zuciyar ta rasa wannan abin da Allah ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub, kaga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa da kuliyarsa, maginsa ko karensa, shi fa zai zo da kanshi ya zauna. Likitoci na ba shi shawara, wai ya gaji da duniyar, kawai barin ta yake so. Za a mai allura, zai ɗauki awa kaza, ga yanayin alluran, ga lokacin da zai mutu. Da matar shi da abokin shi suna ba shi haƙuri, shi kuma yana barin wasiya, to da Allah in yayi gaba a kula mai da kuliyarsa ko a kula mai da karensa, ko cikin kuɗin da ya bari karen nan nashi a ware mai kaza, a ajiye mai kaza. Wannan saboda zuciyar babu Allah a ciki. Me yake sa kuke ganin ƙasashen Turai kaga mutum ya ci, ya sha, ya hau mota mai kyau, ya zauna gida mai kyau, amma saboda ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali, sai kaga wani ya fito yana yawo tsirara da sunan wai yanci? Wallahi sun rasa abin da zai kwantar musu da hankali. To dan adam ya kasa gane sanda duk baka ba Allah ba. Kaga daga cikin abin da Allah ya faɗa cewa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa, ba wanda ya san rundunar Allah sai shi. To cikin abin da za su taya Allah faɗa a kanka har da kai kan naka.
Allah sai juyo da kan naka da abin da yake da alaƙa da jikinka su kai Allah faɗa dan kana faɗa da shi subhanahu wata'ala. To wannan shine abin da yake faruwa. Da haka musulunci ya zo da abin da zai gyara wato bayi a addininsu da duniyarsu. Da haka yake hukunci tsakaninsu, sannan yake janyo wa gare su maslahohi, sannan ya tunkuɗe musu abin da yake ɓanna ne, sannan ya sassauta musu wato musibu. Sai ya kasance musulmi yana mai yadda, mai samun natsuwa akan kowane hali. In an bashi ya yi godiya, in an jarrabe shi ya yi haƙuri. Ka yi ƙoƙari ya zama wannan ita ce sifarka. In babu, ka yi haƙuri. In an baka, a ga alamar gode ma Allah tattare da kai. Amma galibin ɗabi'unmu, ran da babu kowa sai ya gane kana cikin matsala. In ka samu kuma ka ɓoye bayan ƙofa, ka share baki, baka so kowa ya gane kana cikin, kana kan alheri dumu-dumu yanzu. Mutum bai san wannan. Sannan in yayi zunubi ya nemi gafara, sannan bai manta radansa na duniya, sannan yana tattali saboda lahirarsa, saboda ita ce mafi alheri, ita ce manzuwa. Allah ya faɗa mana cewa man amila salihan, duk mutumin da ya aikin ƙwarai, namiji ko mace, Allah sai ya ce falan wa huwa mu'minun, yana mai imani, to sai mun raya shi rayuwa mai daɗi, sannan wala najziyannahum, sai mun saka musu da ajrahum, ladan da za mu ba su, bi ahsani ma kanu ya'malu, mafi kyawun aikin da za su yi. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin sababin da ke sa ɗan adam ya samu arziki da kwanciyar hankali da mabuɗai na alkhairi duniya da lahira. Farko shine imani da tsoron Allah. Wannan azumin watan Ramadan ɗin da muka yi, za mu ga cewa abin da ayat ta ƙunsa, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa walau anna ahlul qura, da a ce mutanen wani gari, Kaduna ne, Kano ne, Katsina ne, Najeriya ne, Nijar ne, Kamaru ne, amanu, inda za su yi imani sannan su yi taƙawa, Allah ya ce lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi. Bai ce lafatahna alaihim baraka ba, barakat ya ce. Mu kuma sai mun buɗe musu ƙofofin albarkoki sama da ƙasa. Amma walakin kaddabu, da aka turo manzanni sai suka ce ƙarya suke. Shi kuma Allah ya ce to ku jira. Dama wa'azi biyu Allah ke yi, akwai wanda in kunne bai ji ba sai gangar jiki kuma ta ji. Shi kuma lokacin sanda jikinka zai faɗa maka ai ƙarya kake, kuma ka ce lokacin ita ma azabar ƙarya ne, ko ba shi ba ne? Haka duk annabawan da aka turo suka ce ƙarya suke, fa kadzabuhu, in aka ƙaryata su, Allah ya ce to shikenan, tunda kunne bai ji ba, ko kun gama naku, ku jira jiki zai ji. Ai ba da za Allah ya turo azaba kuma ka ce ita ma azaba, bayan gashi kana cikin bala'i, ka ce billahi lazi ita ma ƙarya ce. Ai bai taɓa yi wa ai. Sannan duk mutumin da ya ji tsoron Allah, Allah sai ya sa masa mafita, sai ya azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. Allah ka zo mana da arziki ta inda muke tsammani da inda ba mu yi tsammani ba. Daga cikin waɗannan asbab ɗin da ke sa ɗan adam ya samu hutu na kwanciyar hankali shine kiyaye salloli guda biyar a farkon lokaci, saboda sallah haske ce gare ka a rayuwarka, a cikin kabarinka, a kan siraɗi gobe alkiyama. Sannan sallah arziki ce, natsuwa ce, sannan sababi ne na alherin duniya da lahira. Yanzu ba an gama Ramadana ba, da akwai wanda sun yi sallama da sallah, sun sallame ta. Sanda Ramadana ya zo dai za ka dinga ganin su sallolin biyar, amma tunda an gama Ramadana yanzu illa ilan salaman salama yanzu. Sannan na biyu, na uku daga cikin sababin arziki da sauƙaƙewa al'amura a duniya da lahira shine al-ihsanu ila al-walidaini ahya'an wa amwata, kyautata ma iyaye da sura da rai ko ba su da rai. Idan kana da iyaye, duk wanda yake da iyaye a ƙaidin rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya rabu da su don ya koma zuwa ga Allah lami lafiya lau. Jiya nake ganin wani case ya faru a Madina, sanda aka ɗauki bidiyon, shi wanda abin ya faru da shi bai san an ɗauki bidiyon ba a wajen. Wato baban shi ne yake fama da rashin lafiya.
Matsananci, an yi, an yi, an yi. To sai ya ji ana faɗan falalar wanda ya mutu a Madina, cewa ga makomarsa, musamman a Baki'a za a rufe shi. Sai ya ce wa baban ya biya mai umara ya zo su je. Sai da aka zo umara a masallacin Annabi a inda babu kowa, sai ya fakaici baban yana so ya kashe shi, da ni ya ce ai tun da dai in ya mutu a gurin dan aljanna ne, to bari yau babansa hanyar aljanna da kansa. Kaga wannan fiqihu, kaga ai sai a hankali ko. Saboda haka Allah da ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana, wannan ba ana maganan haƙƙi na wajibi ba ma. Bayan ka sauke abin da Allah ya dora maka na wajibi, abin ma da bai zama wajibi ba a kanka sai ka yi, to kai musamman abin da yake da alaka da uwa, wanda Annabi ya nuna cewa haƙƙinta ita ya nunku wajen uku ne ita uwa. To in iyayenka sun rasu, ihsani gare su, duk abin da ka san sun kafa ko zumunci suke sadarwa da wasu mutane, kar a bari ya lalace, ai iya ƙoƙari a yi addu'a, ai aiki mai kyau don Allah ya kai sakamakon zuwa gare su. Wanda kuma suke da rai, to yi haƙuri ya lallaɓa su, ya rabu lafiya da su. Daga cikin wannan sababin na huɗu akwai sadar da zumunci. Wanda da yake da ƴan uwa ya haƙuri wajen sadar da zumunci. Kullum ina faɗa in ce in Allah na nufin ka da alkhairi, sai ya haɗa ka da ƴan uwa irin Annabi Musa. Matsayi na ƙarshe da Allah ke wa ɗan adam a duniya shine a naɗa ka annabi. Ba wani wanda ya taɓa roƙon Allah cewa Allah ka naɗa wani annabta Allah ya karɓa sai Annabi Musa. Aka ce an naɗa shi annabta, ya ce Allah ga Haruna akhi, Allah ga ɗan uwana Annabi Haruna, kuma Allah ya karɓa. Shi yasa Allah ya ce wahabna lahu min rahmatina akahu Haruna wa nabiyya. Daga cikin rahamar da muka yi wa Annabi Musa, tunda roƙon Allah ya ce qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi. Duka wannan addu'a da ya Allah sai ya ce qala qad utita su'laka ya Musa. Yanzu dan uwan da za a nada shi annabta ya waiga ya ce ga dan uwan shi. Abinda zaka kwatanta wanda in kwakwalwarka na iya kamawa, a wata maganar ma cikin Suratul Qasas cewa ya huwa afsahu minni lisanan. Allah, Haruna ya ma fi ni fasaha gurin magana, ka aike shi tare da ni. Yanzu yadda ake fama da rashin kuɗin nan, a zo a ce maka ga wata dala biliyan 1000, dala biliyan na ba miliyan 1000 ba, biliyan 1000. Sai a ce to algata malam, ga wata dala biliyan 1000 an baka, sai ka wayo ga sai ka ce to wallahi ina da wani dan uwa, dan uwan nan ya ma fi ni buƙata, a kai mai kuɗin nan. To fiye da haka fa Annabi Musa yi. To yan uwa, ba masu huɗu bannan ce ɗau, na faɗa ababe kusan har guda 16. Abu na ƙarshe da zan tsaya kansa daga ciki shine kyawawan ɗabi'u da kuma rahama ga halittu, wato wa taysir wa tarku ta'sir, da sauƙaƙa wa mutane da barin tsananta musu, da kuma kau da kai dangane da taɓa-taɓansu da kuma wato taƙaitawarsu. Da haka fa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqan. Mafi kyawun mutane a cikin wanda yafi kowa, kowa ya ƙoƙari ya zamantu yafi kowa ɗabi'a mai kyau. Shi yasa kullun nake faɗa na ce in Allah ya haɗa ka za ka yi mu'amala da mutane, in kun rabu to ɗayan biyu ne. Ran da duk baka duniya, ko unguwa ce ka zauna ka tashi, duk waɗanda ka zauna da su za su tuna ka da ɗayan biyu: ko su tuna alherin da kai musu, ko su tuna sharrin da kai musu. To kowa ya yi ƙoƙari in zai bar duniya, in ya batta, ya zamanto mutanen da ya rayu da su in za su tuna shi, alherin su za su tuna. Shine abin da Ibnu Duraidi cewa innamal mar'u hadisun ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman wa. Dan adam yana iya komawa gobe ya zama abin fira. Yace kayi ƙoƙari ka zama abun fira mai kyau ga waɗanda za su kiyaye labarin ka bayan ka. Kuma dan Allah, wannan ka'idar da za mu ɗauke ta, idan a majalisa ne ka zauna na mutane, ko a gida ɗaya, ko a gurin aiki, kowa yana ƙoƙarin yi abin da in na bar gurin ko in ba ni, Mutanen da nake rayuwa da su za su tuna alherin da ne musu, ba sharrin da ne musu ba. Dan Allah, za a zauna lafiya ko ba za a zauna ba? Za a zauna. Sannan mai hankali, kullum ina faɗa, in kai mu'amala da mutane, to ka yadda a yi maka ba daidai ba, kai kake neman haƙƙinka a gaban Allah akan wasu. Kakka yi ba daidan da za a je ana neman haƙƙi a wajenka a gaban Allah, ya fi maka sauƙi. To in an yi haka, za a samu sauƙin abubuwa da taƙaita yi wa juna ba daidai ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Da mu karanta farko da ƙarshe na huɗubar da Larabci, sai mu addu'a. Alhamdulillahi al-aliyyil a'la alladhi khalaqa fa sawwa, walladhi qaddara fa hada, walladhi adhaka wa abka wa amata wa ahya, wa khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal unsa, ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada, ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukfi as-sudur, wa ila Allahi turja'u al-umur. Idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, huwa khairun wa abqa, wa ila Allahi al-muntaha. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, أرسله الله رحمة للعالمين. من أطاعه اهتدى، ومن رغب عن سنته ضل وغوى. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم صل وسلم على محمد وأزواجه وذريته وعلى آله وأصحابه وأتباعه، واغفر لنا ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وبارك لنا في القرآن والسنة، وانفعنا بهما، وانفعنا بما فيهما من الآيات والحكمة، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر لنا أسباب الخير والسعادة، وافتح لنا أبواب الخير والرحمة، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. والسلام عليكم ورحمة الله.